من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki. Muna gode masa tare da neman taimakonsa da kuma agajinsa, wanda duk Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da shi babu mai ɓatar da shi, kuma wanda Allah ya ɓatar babu mai shiryar da shi. Muna masu shaidawa babu abin bautatawa da gaskiya sai Allah, tare da tabbatar da cewa tabbas manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan shi ne kuma manzon shi ne, kamar yadda Allah yake tsara al'amuran shi kuma yake tafiyar da su. A wannan rana mai albarka, ranar Talata, ga mu a wannan masallacin mai albarka, Masjidu Abubakar Siddiq, wanda ke kan titin Ubandoma Road a cikin shiyar Rungumi a babban birnin Sokoto, domin gabatar da muhadara mai taken Asbabul Falah fi Dunya wal Akhirah, bi ma'ana sabubba da kuma abubuwan da idan an yi riko da su insha Allahu to za a samu sa'ada a duniyawiyya wal ukhrawiyya, za a rabauta duniya kuma za a rabauta a lahira. Za mu karanta ayoyi ne a cikin littafin Allah mai girma Alƙur'ani, waɗanda ayoyi ne waɗanda jami'at khisalun nafi'a, sun tattara wasu halaye da kuma ɗabi'u waɗanda duk ya sifantu da su to zai amfana. Jama'at khairud dunya cikin ta da abin da ke tsakaninta, kuma babu wanda ya cancanci a bautata ma in ba shi ba. Kai imani da sunaye da sifofin da ya tabbatar ma kanshi, sannan kuma kai imani da ranar ƙarshe, ita ce ranar lahira. Ka yarda da cewa bayan an mutu za a tashi, za a yi sakamako, akwai wuta, akwai aljanna. Ka yi imani da littattafai, ka yarda da cewa Allah ya saukar da littattafai irin su Attaura, irin su Injila, littafin da an ka saukar kafin shi. Ka yi imani da manzannin Allah cewa su masumai ne, bayu ne na Allah, kuma Allah yana ƙarfafa su da mu'jizoji. Albirra sai dai yana daga cikin imani, yana daga cikin imani ma mafi girma, man amana billahi, shine wanda ya imani da Allah. So kaga wannan ayar ta tabbatar da abin da wannan hadisin ya faɗa. Wal yawmil akhir, kuma yayi imani da ranar ƙarshe. Wal mala'ikati, yayi imani da mala'iku. Wal kitab, kuma yayi imani da littattafai. Sai ce wan nabiyina, kuma sai yayi imani da abin da ya shafi annabawa. To sai ya ce to ai kun ce wa an tu'minu bil qadari khairihi wa sharrihi, wannan ayar ba ta kaddara ba. Sai a ce ka sake komawa qadar, babu wani abu face mu mun halice shi bisa ga yadda mun ka tsara shi. Ashe Alqur'ani ya zo da waɗannan yadda hadisin nan na Imamu Muslim ya zo da su kenan ko? So wannan ayar ta tara abubuwa da dama. Bayan Allah ya maganar waɗannan, sai Allah ce kuma wa atal mala ala hubbihi. Yana daga cikin rassa na imani ka ɗauki dukiya ka bayar alhali kana son ta. Wannan kaga ya wuce maganar abin da ke cikin zuciya, yanzu kuma ya koma aiki. Wannan ya tabbata aqida ahli sunna da sun ce al-imanu nutqun bil lisani wa i'tiqadun bil janani, kuma sai sun ce wa amalun bil arkani ko kuma bil jawarih.
Tunda har an ce wa atal mala ala kubbihi, ai ɗauka zai ya bayar, don haka wannan aikin ya koma na gaɓɓai kenan. Wa zai ba? Sai Allah ce zawul qurba, ya fara ba dangi ne, ɗan uwa ne da yake da alaka da su, shaƙiƙan shi, ƴan uwa, uwa ɗai uba ɗai, ƴan uwa waɗanda an ka haɗa uba, ƴan uwa waɗanda an ka haɗa uwa, waɗanda ake cewa da babana da babanai da kakanai da kakanai. A fara dai da al-aqrabu thumma al-aqrab, wanda yafi kusa sannan wanda yafi kusa, shine abin da shari'a take cewa. Wa atal mala ala kubbihi zawul qurba wal yatama, kuma a ba marayu. Ya an ce al yatimu da yare na shari'a huwa man faqada abawaihi qabla an yablugha al hulum, shine wanda ya rasa mahaifansa kafin ya kai shekaru na balaga. Idan har mutum ya kai shekaru na balaga, yanzu ya fita daga cikin marayu. In ana maganar raba dukiya ta marayu, ba za a yi mi ba, ba za a bashi ba. Duk wani right ko privilege da ake considering din orphans, to shi yanzu za a yi excluding din shi, ba zai kasance cikin su ba. Wal masakin, kuma za a ɗauki wannan dukiyar a bayar da ita ga waɗanda suke talakawa mabukata. Wa bin sabili, da kuma waɗanda suke matafiya. Wasa'ilina, da waɗanda buƙata ta dole ta cilasta musu akan su yi roƙo. Kila an yi gobara a kasuwa, duk abin da ya mallaka na jari ya ƙone, sai a ce ya kamata wane kai magana masallaci, mutane su taimaka maka da abin da zaka samu. Ba dole sai ka mai da dukiyarka yadda take 100% ba, ko 20% ka samu, abin da dai zaka je ka ci gaba da sana'a saboda ka ci gaba da kulawa da iyalinka. To shine wasa'ilina anan. A musulunci ba a yarda da mutum ya koma mabaraci ba, in ma bara na wayo, in ma bara na irin wannan, saboda za ku ga ana wulaƙanta irin waɗannan almajiran da ke yawo gida-gida suna nema. Amma kuma wani za ka gan shi ya yi wanka, ya sa babbar kula, alhali shi ɗin ma me mabaraci ne. Ba zai je kasuwa ba, ba zai je wurin aiki ba, sai dai ya goge kaya ya sa ya je ƙofar gidan wani ɗan siyasa ko ƙofar gidan wani alhaji. Da ƙarfin shi fa, lafiya lau, ba shi da na ƙasa komi. Inda zai je kasuwa a aza masa kaya zai samu kuɗi, amma ya kashe zuciyar shi yana jira. Wannan ma yana daga cikin maroƙan da shari'a ta hana. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya samu kai ne roƙo, to Allah shi ko zai buɗe mishi ƙofar talauci. Babu ranar da zaka samu abin da zai wadace ka. Ana baka naira 2000, kan yaushe zaka rabuwa da talauci? 2000 ɗin da sai ka ini bai fito ya gane ka ba, ka yi awa 3 walakanci kana jira ne ya fito ya ɗauki naira 500. In ma bai baka komai ba, haka dai zaka ce toran kai daɗe, na gode. Ka gode a baki, amma zuciyar ka ranka a ɓace ko? So inda ka je kasuwa ka yi aiki, da wannan bai cin maka ba. So wannan as-sa'ilina ɗin da Allah yake magana, waɗanda buƙata ta cilasta su sun kai roƙo ko kuma sun ka nemi alfarma kenan. Wa fir riqab, da kuma waɗanda suke bayu. Misali irin yanzu ka ce gidan yari an ɗaura mutane bashin 50,000, bashin 100,000, duka ka ce ka biya ma duk wanda bashi ne ya kai shi gidan yari a sake shi. Wa atal mala ala hubbihi zawul qurba wal yatama wal masakin wa bin sabili was sa'ilina wa fir riqab. Sai Allah maɗaukaki sarki ya ci gaba da faɗin halaye daga cikin ɗabi'unsu, ya ce yana daga cikin hali irin na waɗannan bayan Allah ɗin, wasabirina fil ba'sa'i wad dharra'i wa hinal ba's, suna da haƙuri lokacin da suke cikin hali mawuyaci, suna da haƙuri lokacin da Allah ya aza musu talauci, suna da haƙuri lokacin da suke cikin rashin lafiya, wa hinal ba's, kuma suna da haƙuri lokacin da ake yaƙi. Idan ana cikin rigima, ana cikin tashin hankali, dukansu suna da haƙuri akan irin wannan ɗin. Har Allah maɗaukaki sarki ce ulaiikal lazina sadaqu, waɗannan su ne waɗanda suka yi gaskiya a cikin imaninsu. So kaga wannan jimla ta ƙarshe ta fassara cewa wancan albirru din shine al-imanu, ulaiikal lazina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Kuma waɗannan su ne waɗanda suke kiyaye dokokin Allah irin yadda ake buƙata din. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a hadisi ruwaya Imam Bukhari da kuma Imam Muslim, yake cewa al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba aw bid'un wa sittuna shu'ba. Wanda ya ruwaito hadisin yake yin kwankwanto, Annabi ya faɗa ɗaya cikin biyu ne. Ya ce imani yana da rassa 60 da yan kai. Da Larabci an ce albid'u ma baina 33 zuwa 69. Sai Annabi ya ce fa afdaluha, wani sashe wanda yake shine mafi girma, reshe mafi alkhairi daga cikin rassan imani, qawlu la ilaha illallah, shine mafitun ya faɗi wannan kalma ta shahada din, kalmar da ake shiga musulunci, kalmar da Allah yake yafe ma duk habba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasu ajma'in. Ɗayan ku ba zai kasance mai imani ba sai ya zamo ni ne ya fi so bisa ga kansa, bisa ga iyayensa, bisa ga ƴaƴansa da kuma mutane ga baki ɗaya. Umar ɗan Khattab ya ce ya Rasulullah, wallahi na fi son kada kowa duniya banda kaina.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, Umar, har yanzu imanin ka bai kai imani. A kwana a tashi, a kwana a tashi, imani ya karu. Umar ya ce, wallahi ya Rasulullah, yanzu an kai lokacin da kai ni fi so bisa ga kaina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, to yanzu kai imani. Yana daga cikin imani ka yi iya ƙoƙarin ka so ma ƴan uwanka musulmi abin da kake so ma kanka na alkhairi. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Duka wannan yana karantar da mu imani wani abu ne wanda shike mai faɗi, wani abu ne wanda shike mai yawa. So masu irin waɗannan halayen da ɗabi'un su ne waɗanda Allah subhanahu wataala ce qad aflaha almu'minun. Haƙiƙa waɗannan masu sifofin mu'minai sun rabauta. Wannan ayar sai Allah ce allazina hum fi salatihim khashi'un, su ne waɗanda a cikin sallarsu suna khushu'i. Wanda al-khushu'u abin da malama ke cewa aiki ne na zuciya, aiki ne wanda zuciya ke yin sa. Lokacin da ka tsayu kana yin sallah, ya zama zuciyarka gabaki ɗaya ta koma gurin Allah subhanahu wataala. Ka kakkaɓe duniya daga cikin zuciyarka, ya zama babu abin da kake fuskanta in ba Allah ba. Wanda wannan khushu'i din da ke cikin zuciyarka kuma shi ke sa yayi tasiri a gabanka. Akwai waɗanda za su ce attaqwa hakuna, in ana magana su ce tsoron Allah nan yake. Shi ma sai ya nuna irin yadda Annabi ya shirru ila sadarihi, yana nuna ƙirjin shi, sai ce ko ka gan shi shina mummuna yake, kada ka zarge shi, attaqwa hakuna, ai tsoron Allah yana nan, yana nuna maka zuciya. So abin da malumma ke cewa, in kana son ka gane abin da ke cikin zuciya shine ke bayyana a gabanka, ka ƙara ɗauka hadisi ingantacce da ke cikin Sahihul Bukhari da ke cikin Sahih Muslim. Annabi ya ce ala inna fil jasadi mudugha, ku saurara ku ji, a cikin jiki akwai wata tsoka, iza saluhat, idan ta gyaru, salahal jasadu kulluhu, jiki ga baki ɗaya ya gyaru. Wato abin da wannan hadisin ke cewa, in dai zuciya tsarkakakka ce, gyararra ce, to za a ga su ma gaban jikinka sun kasance mi gyararru, kuma suna aiki na istiqama. Kana aiki na bin Allah, kana kwatanta yi ma Allah da'a, kuma kana ƙoƙarin kauce ma duk abin da Allah ya hana ka. So idan akwai khushu'i lokacin da mutum yake sallah, ba za ka gan shi shina wasa da gaban shi ba, ba za ka gan shi shina jan gemu ba, ba za ka gan shi yana saka hannu a cikin aljihwai ba. Wani ma ya manta raka'a nawa yayi, sallah mai raka'a biyu sai ya zo ya mata raka'a shidda, sallah mai raka'a huɗu ya zo ya ƙara wasu huɗu ya raka'a takwas. Wallahi da yawa waɗanda inda za a kammala sallah da suka ce wace sura Imamu ya karanta wannan sallar ɗin da aka yi da magariba, bare iya faɗa maka ba, bare iya faɗa maka surar da aka karanta a raka farko ba, ba zai iya faɗa maka wadda aka karanta a sura ta biyu ba. Kaga wannan khushu'i ya ragu a ina? A zuciyar shi. To ba za ka amfane sallarka ba, kuma ba za ka ji daɗin sallarka ba ma dama babu khushu'i tattare da kai. Idan kana son sallah ta maka amfani, ta hana ka munana ayyuka, kuma ka rinka jin daɗi irin yadda Annabi yake cewa ju'ilat qurratu aini fi salah. Annabi ce an saka jin daɗi na da farin ciki na ni a cikin sallah. Babu sadda Annabi yake jin daɗi a duniya kamar lokacin da ya tashi tsaye yana sallah. Ina ma a ce sadda kake sallah kana cika ruku'in ka, kana sujuda mai kyau, kuma kana tilawa mai kyau, kana yin tartili, kana fahimta abin da kake karantawa. Wani hadisi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa kai arihina bis salati ya Bilal, shi ya Bilal kira muna sallah mu samu mu yi sallah mu ji daɗi mu huta. Yadda kai zaka kunna AC ka kwanta, in ka kwanta shine hutawarka ko? To Annabi sallallahu alaihi wasallam shi abin da ya ɗauka hutu shine ayi sallah, nan jin daɗin da kuma farin ciki yake. Ai in ka duba cikin littafin Akhdari, Abdurrahman al-Akhdari yayi fasal, ya ce fasalul lis-salati nurun azim, ya ce sallah tana da haske wanda shike mai girma, sai ce wala yanaluhu illa al-khashi'una, babu masu samun wannan hasken a cikin sallah sai ba masu jin tsoron Allah ba. Da haka kayi ƙoƙari ka zama mai jin tsoron Allah lokacin da kake sallah. Har yake cewa in ka zo gurin sallah, ya ce kuma ka gane cewa ita sallah wani abu ne da ke haɗa bawa da kuma Ubangiji, silatun bainal abdi wa rabb, ita ce gurin da kake samun saduwa tsakaninka da Ubangijinka. Hadisi ingantacce cikin Sahihu Muslim, ruwaya Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa Allah ya ce qasamtu salata baini wa baina abdi nisfaini. Hadisi ne kudusi, Allah ce na raba sallah tsakanina ni da bawa na gida biyu. Akwai fat ɗin da yake plain, akwai kuma fat ɗin da yake nawa ne ni ke tafiyar da shi. Idza qala al-abdu alhamdulillah, idan bawa na ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, qala Allah, sai Allah ya ce hamadani abdi, bawa na ya gode mini. Kana magana Allah shi ma yana replying din abin da kake cewa. Akwai abin da kai girma irin wannan? Har zuwa lokacin da zaka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sai a ce Wannan tsakanina da bawa ne. Ihdinas siratal mustaqim, sai Allah ya ce wannan su ne abin da bawa na shike roƙo, wali abdi ma sa'ala, kuma duk abin da bawa na ya roƙa na ɗauka na bashi. Abdurrahman al-Akhdar yake cewa fa iza ataita salata, in ka zo wurin sallarka, fa fariq qalbaka min ad-dunya, ce to ka kakkabe zuciyarka gabaki ɗaya daga duniya, ka raba duniyarka, washta gilbi muraqabati maulaka, ya ce ka maida hankalinka wurin saduwa da Ubangijinka, zuciyarka ta koma babu abin da kake tunanowa in ba Allah maɗaukaki sarki ba. Wa'alam, kuma ka sani cewa anna salata, ita sallafa, al-khushu'u wat tawadu'u, kankantar da kaina tare da khushu'i. Wancan al-khushu'u na zuciya, wannan at-tawadu'u kuma na gabbai, ka aza kowace gaba inda ya kamata, bil qiyami war ruku'i was sujudi wa tumanana. Ka tabbatar da cewa wurin tsayuwarka, wurin ruku'inka, wurin sujudarka, wurin natsuwarka, duka kana iya ƙoƙarin ka zama kana kyautatawa ibada ka yadda ya kamata. Wa ijlalul lahu, kuma ce ƙara girmamawa ne gare shi, bit tasbihi wat takbiri, wurin yi ma Allah tasbihi da kuma girmama Allah. Suke cewa don haka kada ka bari, fa hafiz ala salawatika, ya ce ka ƙoƙari ka kiyaye sallarka, fa innaha a'zamul ibadati. Abdurrahman al-Akhdar ya ce domin sallah ita ce mafi girman duk wata ibada da ka sani. Ya za ka tsare wannan sallah? Sai ce bidawamil khushu'i, ta hanyar ka dawwamar da kanka tun daga farkon sallarka har ƙarshen ka zama ka dimanci khushu'i din. Fa innaha, domin ko ita sallah ɗin nan, talaha anil fahsha'i wal munkar, tana hana alfasha, tana hana munkari, tana hana dukkan wani abu. Amma sai bi sababil khushu'u fiha, ba a samun a wannan din sallah ba za ta hana ka alfasha da dukkan munkari ba sai in ka kasance kana khushu'i cikin ta. Wannan malam ya yi quoting ne kamar abin da Allah yake faɗa in ina tunawa a cikin Suratul Ankabut. Allah maɗaukaki sarki yake cewa watul ma uhiya ilayka min rabbika wa aqimis sala inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Allah ce inna salata tanha anil fahsha'i, lalle sallah tana hana alfasha, wal munkar, kuma tana hana dukkan wani abinki. Idan har ka kasance mai khushu'i cikin sallah, to ba za a same ka ka gama sallah kuma ka je kana wasu munana ayyuka ba. Wannan sallar taka in dai akwai khushu'i, ita ce wadda za ta hana ka dukkan wani abu mummuna. So wannan kaɗan ne daga cikin abin da ake son mutum ya iya ƙoƙarin shi ya kula da shi, abin da ya shafi harkar sallah ta shi ne abin da zai taimakon ka ya kasance sallar ka ta amfane ka duniyarka kuma ta amfane ka a lahirarka. Sifa ta biyu daga cikin sifofin waɗannan mutanen kirki, Allah ce wallazina hum anil lagwi mu'ridun, su ne waɗanda game da allagu, in an ce allagu, abin da Imamul Qurtubi yake cewa, haka kuma Imamu Ibn Jarir at-Tabari, shaykhul mufassirin kenan, ya faɗi matankwacin wannan zance a cikin littafinsa, ya ce allagu yashmilu shirku wal ma'asi wal abatil wa kullu shay'in ma la fa'idatu lahu min al aqwali wal af'al. In an ce allagu ya tattara dukkan wani abu mummuna, har shirka tana cikin allagu, sabon Allah yana daga cikin allagu. Yace kai da dukkan wani abu mummuna wanda bai da amfani na zance ko kuma na aiki, duk abin da yake ba shi da amfani a duniya kuma ba shi da amfani a lahira, to masu irin wannan sifar da Allah ce sun rabauta, Allah ce mu'riduna, suna kawar da kai, ba za a same su cikin irin waɗannan ayyukan ba. Muminin ƙwarai wanda shike mai imani, to koyo shi ya shagala ne akan ya za shi yi abin da zai amfanar da shi. Babban abin da zai taimake ka ka kauce ma allagawa abubuwa ne guda uku zuwa huɗu. Na farko, ka san alghaya, menene manufar da kake nan wannan duniya din, kuma mi ka zo yi. In ka san wannan, to ba za ka shagala da allagau ba, domin ko ka san kai cewa matafi ne, kuma ka zo ne saboda ka bautata ma Allah Maɗaukakin sarki. Lokaci zai zo da kuma za ka bar wannan duniya ɗin, kuma duk abin da ka aikata shine abin da za ka tara a lahirarka. In ko haka ne, tunda Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, kaga ba za ka shagala da allagau ba ko? Dole za ka mai da hankalinka wurin wannan ibadan ne. Duk abin da zai taimake ka wurin yi ma Allah da'a shine abin da za ka mai da hankali. Na biyu, kasancewa wannan rayuwar da kake ciki akwai ƙalubale ba ɗan kaɗan ba. Idan ka karkata ga wani abu wanda ba zai amfanar da kai ba, to fa ka sani at the same time wani abu da ke maka amfani shi na ya kubuce maka. Daidai lokacin da kan mai da hankalinka, lokacin da warinka da kuma tsaranka da sa'anninka suke can suna ta karatu, In ma karatu na addini, in ma karatu na zamani. Kai ko ka ɗauki hankalinka, ina ka fito? Wurin wasan ƙwallo. Ina za ka je? Wurin kallon fina-finai. Ina za ka je? Ana DJ wuri kaza, ana harkar fati wuri kaza. Ba a ganin ka dukkan wani wuri mai amfani. To wallahi wani abu mai amfani na nan yana kubuce maka, kuma lokaci zai zo sanda za ka buƙaci wannan abin kuma ba za ka same shi ba shi ko, saboda ka yi wasa da opportunity ɗinka. Da haka duk abin da bai da amfani a duniya kuma bai da amfani a lahirarka, ya kai ɗan uwa, kai iya ƙoƙarinka ka nisance shi. Ka gane cewa Allah ya halicce ka ne domin kai masa bauta, kuma wannan rayuwar ma kana da naka gurin da kake son ka cimma. Idan ka zauna a rayuwa baka da guri, baka da manufa, baka da hadafi, baka da wani abu da kake son kai shine a wayi gari a duniyar mu da kuma abin da ya shafi harkar lahirar mu. Duk mutumin da ya karar da rayuwar shi wurin abin da bai da amfani, ma la fa'idatu lahu fid dunya wal akhirah, to wallahi daga ƙarshe gurin shi ba zai cika ba, ko duniyar bale kuma lahira. Matasa na nan sun sadaukar kuma suna ta cika gurin su. Abin da ya shafi harkar ilimin addini, in kaga ƙananan yara waɗanda sun ka haddace Qur'ani, sun ka san hadisai, sai ka yi mamaki, sai ka ce su waɗannan yaran wai a wannan duniyar tamu suke? Abin da ya shafi harkar dukiya, in ana faɗa maka ƙananan yara masu kuɗi, sai ka yi mamaki. Abin da ya shafi harkar ilimi na kwamfuta, na ICT, in ana baka labarin ƙananan yara waɗanda suka kai ko ina, sai ka yi mamaki. Kuma wannan fa ba an rubuta ba ne daga can, a'a, aiki ne sun kai su ma suka zama haka ne. Kuma in ka yi aiki, babu abin da zai hana kai ma ka zama yadda suka zamo ɗin. Akwai wanda yana da shekara 32 a nan Najeriya ya zama shugaban ƙasa. Kanal Yakubu Gowon, General Yakubu Gowon ya zama head of state, shugaban ƙasar Najeriya, yana da shekara nawa? Shekara 32 kacal, amma an waye gari yana matashi da ƙananan shekaru ya zama shugaban ƙasa. Ka ɗauki gwagwarmaya ta tsohon shugaban ƙasar da ya rasu, shugaban ƙasa General Muhammadu Buhari. Ya jona aikin soja yana da shekara 20. Yana da shekara 25 ya fita filin daga ana yaƙin Biyafara tare da shi. Ko da ya kai shekara 32 sai ga sha naɗa shi shine gwamna a jihar Borno. Da shekara nawa? 33. Ko da ya zama shekara 34 ya zama minista na abin da ya shafi harkar petroleum resources. Ko da ya kai shekara 41 sai gashi ya zama shugaban ƙasa na Najeriya gabaki ɗaya. So ka duba irin wannan gwagwarmaya, yana matashi ya yi ta. Shekara 50 ya zo ya aje siyasa, shekara 60 ya fara siyasa, ko da ake cewa sai da kai shekara 60 da 'yan wani abu sannan ya zama shugaban ƙasa. Ya sauka mulki shi na da shekara 80, shekara da 82 ya faɗi ya rasu, ya koma cikin kabarin shi. To kaga tun yana yaro ya fara mi wannan gwagwarmaya ɗin. Ya ɗauki Profesa Isa Ali Ibrahim Pantami shekaru masu yawa ya haddace Alkur'ani, sannan kuma ya je ya yi digiri na kwamfuta, ya je ya yi masters, ya je ya yi PhD, sannan kuma ya je Saudiya ya karantar a matsayin HOD na abin da ya shafi irin wannan harkar cyber security din. Yau gashi professor ne na cyber security, ya zama director na NITDA, kuma sannan ya zama minista na abin da ya shafi communication and the digital economy. Yana da shekara 41 duk yayi achieving din waɗannan abubuwan. Duka wannan abin da ke nuna maka kawai, in dai har baka ɓata lokacinka, in dai har ka yi aiki makura, ka kawar da kai daga wannan allagau din, babu abin da zai hana ka kai nasara a rayuwa. Amma babban matsalar shine we are if miss. In ka ɗauki matasanmu, mun zama wasu matasa that seen the difficulty in every situation. Kullum complaint ɗinmu shine manya sun kashe ƙasa, azzaluman shugabanni. To wanda kace bai iya ba shine zai zo ya ɗauka ya baka? Ai in ka ga mutum bai iya ba, kai zaka tashi ka karɓe daga hannun shi sai ka gyara. Ba mu tunanin su waɗannan da mun ce ba su iya ba su ne za su yi mi, su ne za su gyara. Mu din za mu tashi mu yi aiki makura, ba wanda zai kai ka wurin, ka tashi ka yi. Connection is also masa, yes, amma wallahi ka sani babu abin da kai skills. Akwai wurin da in kana da ƙwarewa, in kana da wannan competency din, ko an so ko an ki sai an bide ka. Lokacin da za a ɗauki shi wannan Professor Isa Ali Ibrahim Pantami a yi mishi shugaba HOD a wannan Jami'atul Madina din, ai ba maganar ci an kai waye sanya a Najeriya ba. Slot ne, vacancy ne an ka saka, ya gani yan nema, an ka duba CV din shi, curriculum vitae din shi, aka duba skill din shi, aka duba takardun shi, aka ce kana cikin waɗanda suka cancanta, ka zo ka yi mana aiki. Da zai je shi aiki, ce mishi suka yi ka rubuta nawa kake so mu biya ka. Ya faɗi adadin kuɗin da yake so, ba wai za mu biya ka kaza ba sun maka. Shine zai rubuta adadin kuɗin da za a rinka bashi monthly. Da haka ya je musu aiki. Ba dawowa ya yi ba yana neman wani gwamna ya kai shi ya haɗa shi da shugaban ƙasa. Shugaban ƙasan ne ya je har cikin Saudiya, kamar yadda yake faɗa a masallacin Annabi. Ake ce masa ai wannan shi ma ɗan Najeriya ne, suka gan shi suka gaisa, ya ce ya rubuta masa CV sai ya ba yaronsa.
Ya ɗauki CV ɗinsa ya bashi, ce jin ɗaya an ce an masa darekta na NETDA. In bai da wannan ƙwarewa, wa ya sani da zai haɗa shi da shi? Da aka bashi darekta na NETDA, ya yi ƙoƙari, ya yi abin da ya kamata a yi. Abin da yake ba da labari, lokacin da aka fitar da sunan shi cikin nominees na waɗanda aka ba minista, ba a yi shawara da shi ba, ba a yi shawara da kowa ba, kuma bai roƙa ba, kuma babu wanda ya zo ya nema ya roƙa. Buɗe wayarsa kawai ya ga ana ta turo mai congratulation message, ce mi ke faruwa da ni? Bai san mi ke faruwa ba. Kawai sai can ya ga list ɗin an saki suna ministoci, an naɗa shi ya zama mi minista. Wannan abin da yake tabbatar maka abin da shi professor ce, skills rather than just a degree. Ka samu ƙwarewa a duk abin da ka sa kanka, duk abin da kake yi ya zama kana da competency a kansa, and you have to be very resilient, kuma ka zama mai ɗaukar wahala duk abin da ya faru. Ba wanda yake jin daɗi a rayuwa, kowa ka gani cikin inuwa ya sha rana. Abin da ya shafi harkar ilimi da abin da ya shafi harkar kuɗi, ko karatun da muka yi shekaran jiya na ƙasar na faɗa, ba su da shortcut. Ba wata hanyar da ake cewa wai ita zaka bi cikin sauƙi. In zaka haƙura ka wahala, ka haƙura ka yi mi ka wahala. Wannan ita ce gaskiyar magana. Don haka sai mun yi haƙuri mun bar allagu, duk abin da bai zai amfanar mu duniya da lahira ba, mu haƙura mu yi mi mu bar shi. Wanda yana daga cikin mafi sharrin abin da muke fuskanta a wannan karnin namu, an samu fina-finai sun yawa, ana sakin episode episode. Yau a yi labari na, jibi a yi kwana kaza, jibi a yi kwana kaza. Ka ji matasa suna ta neman yan uwansu a tura musu fina-finai, ya kalli na awa guda, in ya ƙare ya ƙara kallon na awa guda, wanda wallahi wannan kalle-kallen da kake yi awa 2, awa 3, inda ka ware su da yanzu tuni ka zama hafizan Alƙur'ani. Da tuni inda hadisi ne kake saurare, kake kulawa da shi na waɗannan ayoyin, da yanzu duk inda an ka buɗa cikin Sahihul Bukhari babu abin da zai zama maka bako. Duk lokacin da an ka buɗe baki an kai magana da lugha al-arabiyya zaka rinka ganewa. Amma ga kanan kai ba mahaddacin Qur'ani ba, kai ba wani digirin kirki gare ka ba, kai ba wani shago ka buɗa ba, shekara 20, 30, 40 baka ma san ina ka dosa ba. Wannan matsala ce ba ƴar kaɗan ba. Mutanen kirki muminai ba haka suke. Allah ce wallazina kum anil lagwi mu'ridun. Muminai game da duk abin da bai musu amfani duniya da lahira suna kawar da shi, kawar da kai gare shi. Na uku Allah ce wallazina hum lizzakati fa'ilun. Su ne waɗanda game da abin da ya shafi zakka suna aikatawa. In an ce azzaka da luga ta larabci shine at-tatahhir, tsarkakewa. Muna da zakatun nafsi kuma muna da zakatul mali. Akwai yadda kake tsarkake rayuwarka kuma akwai yadda kake tsarkake mi dukiyarka. Wannan ayar tana cikin Suratul Mu'minuna ce, wadda Suratul Mu'minuna sura ce wadda take makiyya. Mu ko in mun duba tarihi, ba a wajabta ma mutane al'umma musulmi zakka ba sai da an ga koma Madina. Sai ake magana ya za a yi ka tsarkake rayuwarka, kamar yadda Allah ke cewa qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Hakika ya rabauta duk wanda ya tsarkake rayuwar shi. Ita rayuwa kenan. Dan kafin na Allah cewa yi wa nafsin wa ma sawaha falahamaha fujuraha wa taqwa, sai ce kada aflaha man zakkaha. Duk wanda ya tsarkake ita waccan annafsu din, bi ma'ana ya tsarkake rayuwar shi daga shirka, ya tsarkake ta daga sabon Allah, ya tsarkake ta daga bid'a, ya zama mai ikhlasi, ya kasance mai biyar sunna kuma mai ma Allah da'a, to ya rabauta. Wa qad khaba man dassaha, kuma duk wanda ya lalata rayuwa te, ya zama yana shirka, mai sabon Allah, dan bid'a, to wannan kai ya riga ya lalatar da mi rayuwar shi. Qad aflaha man tazakka wa zakara isma rabbih fa salla. Duk waɗannan ayoyin suna magana mi azzakatun nafsi ne, tsarkake rayuwa, kamar yadda kuma Annabi Musa ke ce ma Fir'auna faqul hallaka ila an tazakka, shin kila ko akwai rabon shirya gare ka, ka zo ka tsarkake rayuwarka ka zama mutumin kirki. Kaga duk waɗannan ayoyin suna magana akan mi zakatun nafsi. Fawailul lil mushrikina allazina la yu'tuna az-zaka. Bone ya tabbata ga masu shirka waɗanda ba su bayar da zakka, wanda in ka hana zakka, in ka yarda da cewa zakka wajibi bace, ai baka zama mushriki ba, ai baka zama arne ba. A ƙa'ida ta usulu ahli sunna ba a kafirta mutum da aiki wanda shike na sabon Allah sai in yayi musun abin da shike wajibi. In ya ce na yarda zakka wajibi ce amma kuma ya hana, to shi ba mi ba ne, ba kafiri ba ne, mai sabon Allah ne. Amma sai Allah ce allazina la yu'tuna zakka, su ne waɗanda ba su bayar da zakka. Sai ake cewa to a nan zakatun nafsi shine wanda ya shirka kenan, saboda aya tana cikin Suratul Fussilat. So duka waɗannan abubuwan guda biyu ake buƙata, zakatun nafsi wa zakatul mali. Ka tsarkake rayuwarka sannan kuma ka tsarkake mi dukiyarka. Ka kasance ba marowaci ba, ka kasance mai alkhairi, ka kasance duk abin da Allah ya aza maka na haƙuƙuka na Ubangijinka. Lokaci yayi? Okay. So duka wannan yana daga cikin abin da ake cewa azzakatun nafsi din da kuma Az-zakatul almali, wallazina kum lizakati fa'ilun, su ne waɗanda game da zakka suna aikatawa, sun tsarkake rayuwarsu sannan kuma sun tsarkake dukiyarsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ma naqasa malun min sadaqa, wallahi sadakar da wani ke ɗauka shi bayar ba ta taɓa mi ba rage dukiya ba. Ba a taɓa cewa wai saboda alkhairin da kake yi dukiyarka ta rage ba. Abinda ma Qur'ani yake ce muna cikin suratul Saba'i, wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu, duk abinda kun ka bayar na alkhairi Allah ya yi alƙawarin sai ya mayar da shi. Hadisi cikin Sahih Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min yawmin, babu wani yini, illa wa malakani yanzilani, face mala'iku biyu suna saukowa cikin sa. Yaqulu ahadukuma, ɗayan su yana cewa Allahumma a'ti munfikan khalafa, ya Allah duk mai ɗaukar dukiya ta yana bayarwa, ya Allah ka bashi lunkin malunkin. Wa yaqulu al-akar, ɗayan su yana cewa Allahumma a'ti mumsikan talafa, ya Allah duk mai riƙe dukiya yana rowa bashi basuwa, ya Allah ka kawo bala'i ka ruguje wannan dukiyar tashi. So dole ka kasance kana tsarkake rayuwarka kuma kana tsarkake abin da ya shafi dukiyar kaɗai. Ba sani ba, duba da lokaci akwai sauran sifofi din, amma ya kamata mu yi respecting na lokaci. Ina jin nan ya kamata a ce mun tsaya. Abin da na karanta daidai, Allah ya sa da ni da ƴan uwa mu yi tarayya cikin lada. Kuskuren da ni kuma ina roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe mini ya shafe cikin zukatan masu saurare. Ina mika godiya akan shugabannin kwamitin wannan masallacin da suka ba da dama domin gabatar da wannan muhadara. Allah Maɗaukaki sarki ya saka musu da mafificin alkhairinsa. Allah ya amfanar da ƴan uwa ga baki ɗaya waɗanda suka saurara da kuma ni da kuma jama'a musulmi ga baki ɗaya. Akwai saura? Ok, to shikenan, kuma an ce a ci gaba. So Allah subhanahu wataala yake cewa wallazina hum li furujihim hafizun. 15 daqa'iq ba, masha Allah. Wallazina hum li furujihim hafizun, su ne waɗanda game da furuj, al'aurorin su, hafizuna, suna kiyayewa. Ya an ce alfaruju da kalmar Larabci yana ɗauka al'aura ta namiji da kuma al'aura ta mace, amma an ce azzakaru al'auran namiji kawai. So nan tunda an ce furuj, kaga ya zama jami'i kenan na alfarju, ya ɗauki al'aura ta maza kuma ya ɗauki al'aura ta mata. Duk da an kawo wannan wawul jam'i din da ke nuna alamata jam'i zukuru, amma yana an kawo shi ne ta galiban ala janibi zukur, domin rinjayarwa ne, ba an cirewa ba kenan mata. Allah ya ce su ne waɗanda game da al'aurarsu suna iya ƙoƙarinsu suna kiyayewa ɗin. Tsare al'aura, abin da malumma ke cewa guda biyu ne. Na farko, ka iya ƙoƙarinka kada ka aza ta sai face wurin da Allah ya halatta maka, bi ma'ana kada ka kasance kana yin zina. Kai iya ƙoƙarinka ka kauce ma dukkan wani abu wanda shike haramun ne. Tsarewa ta biyu kuma, ka iya ƙoƙarinka ka tsare al'aurarka, duk waɗanda bai kamata su gani ba kada ka bari su ga al'aurarka. Wannan yana daga cikin kulawa guda biyu da ake son mutum ya yi. Daga cikin hanyoyin da ake samu mafi girma na a tsare al'aura shine wanda yake matashi ya yi ƙoƙari ya yi aure. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana hadisi ingantacce, yake cewa ya ma'ashara shabab, ya ku taron matasa, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj. Duk wanda ya samu ba'a, abinda ake kira da alba'a shine kuɗin da zaka biya ka yi aure da kuma sana'ar da zaka riƙe matarka. Duk wanda ya samu wannan to yayi aure. Ba sharaɗi ba ne ka ce sai ka yi ƙatoton gida, sai ka sai mota, sai ka tara miliyoyi. Wannan yana daga cikin matsalar da take fama da yawa da yawa daga cikin mutane. Rayuwa tana da matsala, ba wanda yake cin ba za ka samu abin da kake so ba a rayuwa. Ka yi haƙuri da abin da ka yi mi ka samu ɗin. In dai har Allah ya sa kana da kuɗin da zaka biya kuɗin sadaki, ka yi ɗan abubuwan da aka azawa na al'ada, sannan kuma kana da sana'ar da kullum in ka fita insha Allah kana da abin da zaka riƙe iyalinka, to kada ka ɗauki komai matsayin uzurin da zai hana maka aure. Babu abin da ya fi alkhairi ga matashi face shi aure. Shine abin da zai taimake ka ka kame kanka daga dukkan wani abu wanda shike bai da kyau. Kada ka faɗa maka haramun kuma sai ka kare mutuncinka. To shine abin da Allah yake cewa wallazina hum li furujihim hafizun, su ne waɗanda game da al'aurorinsu suna kiyayewa, illa ala azwajihim, sai dai game da matayensu, aw ma malakat aymanuhum, ko abin da da musu ta mallaka na kuyangu ko bayu, fa innahum ghairu malumin, wannan kan ba su kasance abin zargi ba. Imam Shafi'i yayi hujja da wannan ayar kan cewa istimna'i haramun ne. Abin da ake kira da masturbation shine mutum yayi amfani da hannun shi wurin biya ma kansa buƙata, ya rinka taba gaban shi. Bincike na ilimi ya tabbatar da cewa yana jawo illoli masu yawa, shina kawo rashin lafiyoyi. Daga cikin abin da ke kawo akwai abin da muke kira da libido, shine zaka zama baka da ƙarfin biya ma iyalinka buƙatar su. Zaka wayi gari you will be what we call an incompetent. Incompetent shine abin da yanayin jikinka bai iya tashi, baka iya yin komai yadda ya buƙata, saboda kana amfani da shi ba ta inda Allah ya mi ba ya tsara a yi amfani da shi.
Tunda har Allah ya ce illa ala azwajihim, wannan istisna'i ne wanda shike mi munqati, banda wanda suke matansu, aw ma malakat aymanuhum, ko kuma abin da da musu mallaka. Sai ce fa innahum ghairu malumina, su matan da kuyangu in kai wani abu da iyalinka baka kasance abin zargi ba. Sai Allah ce fa manibtaga wara azalika, duk wanda ya nemi wata hanya ta biyan buƙata, ko ta kallo, ko ta dubi, ko ta shafa, ko ta taba jikinka, fa ulaika humul aduna. Allah ce irin waɗannan su ne 'yan ta'adda. Da haka ta'addanci ne, sabon Allah ne, ba daidai ba ne masturbation. Duk da akwai waɗanda ke cewa ai Imamu Ahmad ya ce halal ne. Wannan cin amana ne ta ilimi wurin idar da irin wannan saƙon, ka ce Imamu Ahmad ya ce wai istimna'i halal ne ko kuma masturbation. Abinda Imamu Ahmad yake cewa, in an ka samu irtikabul mafsadaini, banna guda biyu sun haɗu, to abinda a ka'ida ta usulul fiqh ba gurin shi ɗaya ba, yurtakabul adana min al mafasid, sai ya je yayi zina. To sai Imamu Ahmad ya ce to nan wanda ya fi saukin shine yayi mi, ya biya ma kansa buƙata instead of ya je yayi mi, yayi zina. Ashe wannan yana nan matsayin shi na haram. Abinda ake son ka yi mi, ka nisance shi, sai in ya zama la mahala zaka je kai zina, sai an ce to da kai zina gara ka yi mi, gara ka yi wannan din. 25 ba kai ƙarami gami ba ga yan aure. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri matarsa na Khadija yana da shekara 25. Haka zaka samu sahabbai da yawa. In ka samu waɗanda suke da experience a rayuwa, suna faɗa maka daga cikin abin da sun kai da na sani shine rashin yin aure da wuri. Yana daga cikin abin da da yawa da yawan manyan mutane ke regretting. Sun zo duk achieving ɗin da ake a rayuwa sun yi achieving, amma they are still in regretting for late marriage. To wannan mugun tsari ne kuma yahudanci ne, ba daidai ba ne cewa wai ka jinkirtar da aure in dai kana da halin da za ka yi. In baka da hali, Allah ya ce falyasta'fifil ladhina la yajiduna nikahan hatta yughnihum Allahu min fadlihi. Waɗanda ba su da hanyar da za su yi aure su yi haƙuri har ranar da Allah ya wadata su. Wannan kan ala babi na cilas, babu yadda an ka iya. Amma haka kawai kai dan boko ne, a ni ba zan yi aure ba, halakakke ne kai, ba wani bokon, halakakke ne kai, ka ɗauki saboda boko daban, ɗabi'a ta Yahudawa daban. Ka aje musu ɗabi'a suka nemi ilimin da a ciki sai ka samu ka ci gaba. Yanzu in ka ɗauki shi wannan malamin da muke ta bada misali a kansa, yana da 'ya'ya uku, all of them they are graduate. Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, ɗaya daga cikin 'ya'yan shi guda ta gama medical doctor MBBS, guda ta gama international relationship, guda kuma ya gama computer science. In yayi late marriage da shekaru irin nashi, zaka same shi da 'ya'ya uku, they are all graduate. Na saurari wani babban malami a ƙasar da yake cewa yana daga cikin abin da yake regretting a rayuwar shi shine rashin yin aure da wuri. Lokacin da yake ganin abokanin shi ƴaƴansu suna tuka su a mota sun girma, yake cewa to daidai lokacin dan shi ma firamare shi yake yi. Da haka lokacin da ƙarfin shi zai kare yana neman waɗanda za su zo kusa gare shi su rinka taimakon shi a rayuwa, ya riga ya ɓata maka ne lokaci. Kuma fa yana da duk abin da ya kamata shi aure. Haka kawai irin wannan mugun tsarin na cewa ai auren wuri yana kashe mutum, wa ya gaya maka haka? So Allah subhanahu wataala ci gaba da cewa daga cikin sufofinsu, wallazina hum li'amanatihim wa ahdihim ra'un, sune waɗanda game da amanonin da an ka ba su. In an ce amana shine abin da ya zama wajibi a bashe shi. Abin da ya shafi ibada amana ce tsakaninka da Ubangiji. Abin da ya shafi hukunci, in ka kasance alƙali ko ka kasance shugaba ko ka kasance jagora, amana ce. Abin da ya shafi haƙuƙuka na iyali, mata da 'ya'ya, su ma menene? Amana ce. Abin da ya shafi subhanahu wata'ala yake cewa inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil adli inna Allaha ni'ma ya'idhukum bihi. Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allah shina ba ku umarni ku rinka mai da amanoni ga waɗanda sun ka cancance su. Ka riƙo wa'adi ga Allah, za ka yi musu ba. Kaga wannan alƙawari ne ka ɗauka da wa da Ubangijinku. Dole wannan ibada ɗin, sallah, azumi da sauran duk fara'id, dole ka bashe su. In an naɗa ka shugaba, amana ce Allah ya baka jagorancin al'umma, ka ɗauki haƙuƙukan su ka ba su. Mafi girman haƙƙin da al'umma suke da shi akan shugabanni shine a tsare musu rayukansu. Na biyu a tsare musu mutuncinsu. Na uku a tsare musu dukiyarsu. Yau duk wanda yake dubawa abin da yake faruwa duniya da kuma wannan ƙasar, waɗannan amanonin an walakanta su, an watsar da su, kuma ba a kulawa da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza tuyi'atil amana, in kaga ana wulaƙanta amana, fantaziru sa'a, to alama ce ta kiyama ta yi kusa, mutane su jira. Ku duba yadda rayukan mutane sun ka koma ba komi ba, ana kashe mutane yankin Sabon Birni da yankin Isa da yankin Goronyo da kuma yankin Illela. Duka garuruwan mu gabaki ɗaya babu wani zaman lafiya, ba wani ɓoye-ɓoye. In ka ɗauki garuruwan mu tun daga abin da ya ɗauka garuruwa ne cikin Illela, gari ya fi 20. Fa wallahi azim, yanzu ba an yi sallar magariba ba, hankalin kowa a tashe ki cikin garuruwan.
Kaga mutane suna ɗauke da adduna, riƙe da sanduna. Gobe haka ina koma garin haka zaka fitowa, wai kana jiran wanda yake ɗauke da AK ya zo ku yi faɗa. Kaga akwai matsala aiko. Mata suna cikin gidaje kwance, amma hankalinsu tashe saboda ƴaƴansu da mazajensu suna waje, kuma ba a sa abin da zai faru ba. Jiran ɗaya akai, kullun jiran tsammani akai. 3 week ago mutane sun shiga cikin asalin garin mu ɗin Tarke, su barayin suka kashe na kashewa, suka harbi na harbawa, sun ka kwashi abin da za su kwasa na dukiya, sun ka tafi. Kuma sun zo wani gari kafin Tarke ɗin, Luguhuru sun yi duka waɗannan garuruwan. Rayukan mutane babu tsaro, dukiya al'umma babu, mutane ba su iya yin noma, babu maganar kiyo. Bale in ka ɗauki Isa Sabon Birni, kullum ana yin haka. Kuma mutanen nan sun ɗauki amana tsakaninsu da Allah, sun ce za su kare rayukan mutane, sun ɗauki amana sun ce za su kare mutuncin mutane, sun ɗauki amana sun ce za su kare dukiyoyin mutane. Sun dawo cikin gari da jami'an tsaro suna tafa kansu, babu abin da suke ma mutane. Wallahi ba halin masu imani ba ne. Umar ɗan Khattabi, wani khabar ne da Imam Zahabi ya zo da shi cikin Siyaru A'lamin Nubala. Amirul Mu'minin ne, wai dan sanda ne, jami'in tsaro ne, a'a, dukiya dai dukiya al'umma ce, don haka za a ɗauka a yi a biya ma al'umma bukatocinsu. So sun zo su amshi kuɗin su cikin dare. Sai Umar ɗan Khattabi ya ce ma Abdurrahman bin Aufi, ya ce ba za ka kama mini mu je mu yi gadin waɗannan mutanen ba, mu yi fakon su? Wallahi mutanen ba su san Umar ɗan Khattabi yana nan yana gadin su ba. Shi shugaban ƙasar yanzu shigewa yake yi ai gadin sa ko? Namu shugabannin kan ai su ne jami'an tsaro ke mi. Kila yana da buƙatar abinci ne ko wata buƙata. Ta yi kamar ta ji Umar, ta tashi kamar za ta kula yaron. Umar yana komawa ya ji yaro ya ci gaba da kuka. Ya sake dawowa ya ƙare mata magana. Ya ƙara dawowa na uku, can misalin irin ƙarfe 4:30, ya ce yaron nan yana kuka tun farkon dare har gashi asuba ta. Ya ce ke kan wace irin uwa ce marashi ya tausayi? Wace irin uwa ce da ba ta kulawa da ɗanta, kinki kulawa da ɗanta? Ta ce bawan Allah, baka san abin da yake faruwa ba. Ta ce wannan yaron ka san me yake wa kuka? Ta ce wallahi ban sani ba. Ta ce yana kuka ne akan yana son sai na ɗauki nono na yi na bashi, ni ko na samu kaina na riga na yaye shi. Yace me yasa zaki yaye shi ki hana mishi nono alhali shi na da buƙatar nono sha? Ta ce ai Umar ɗan Khattabi ya kasance ba shi ba da kuɗi face ga yaron da an riga an yi mi an yaye shi. Wallahi bata san da wa take magana ba. Ashe da wa take magana? Da Umar ɗan Khattabi ɗin, Amirul Mu'minin, sarkin musulmi na duniya ga baki ɗaya. Kamar ka ce wannan Antonio Guterres ba shine shugaban United Nation ba. Sai ke cewa tir da Umar. Ya ce lalle ko Umar ya munana. Ya ce wannan dokar dole a ƙwace ta, dole a canza ta. Ce ki ɗauki yaron kiki bashi nono, kuma ina baki tabbacin cewa wannan yaron gobe zai kasance cikin waɗanda za a yi ma za a ba kuɗi. Don haka daga wannan lokacin Umar ya share wannan dokar, ya ce duk wanda yake yaron musulmi ne a sa shi daga cikin waɗanda za a rinka ɗaukar dukiyar al'umma ana mi ana bayar da shi. Wannan kaga amanoni ne suke ɗauka, suna iya ƙoƙarin su, babu dare babu rana suna bayarwa. Akwai wani hadisi da ke karantar da abin da ya shafi amana mai mugun tsoratarwa. Imamu Ibn Jarir at-Tabari ya zo da shi cikin Jami'ul Bayani an Ta'wil Ayatul Qur'an. Imamu Ibn Kasir ma ya zo da shi cikin Tafsirul Qur'anul Azim. Imamu Ibn Abi Hatim ya zo da shi cikin nashi littafin tafsir daga Abdullahi dan Mas'udu, Allah shi kara mai yadda. Yake cewa babu wata amana da Allah zai sa a ɗora mu wani bawa daga cikin bayu a wannan rayuwa, ko na shugabanci, ko na abin da ya shafi harkar ilimi, ko na haƙƙin ƴaƴanka, ka wulaƙanta wannan amanar ka ci ta kai banza da ita. Face yinin kiyama abin da Allah maɗaukakin sarki zai maka shine za a misalta wannan amana ɗin a maishe ta misali kamar irin yadda ka san buhu, kamar ka ɗauko buhu na shinkawa, sai a ɗauke ta sai a jefa can tsakiyar wutar jahannama, sai a ce maka ka shiga cikin wuta ɗin ka ɗauko wannan amana ɗin da ka wulaƙanta. Yini ne wanda in an baka umarni babu yadda ka iya. La yatakallamuna illa man azina lahu rahman wa qala sawaba. Baka isa kai magana ba, babu fadawa, babu jami'an tsaro, babu wani da yake tare da kai a wannan lokaci. Don haka zai ka kama hanya, dole kana so baka so ka shiga cikin wutar jahannama can ƙarƙashin tafi ariha. Haka Abdullahi dan Mas'ud ya ce can kasan wuta can za a ɗauki wannan amanar aimi a jefa ta, kuma a ce sai ka shiga ka ɗauko ta. Ba ka ce sai ka kare ma mutane rayukansu ba, ba ka yi alkawalin in dukiyar mutane na karewa ba sai ka kare dukiyarsu, sai ka kare rayukansu, sai ka ba da tsaro yankinsu, amma ka yi watsi da wannan amanar da ka yi watsi da ita. A ce to shiga ka ɗauko. Amma fizu su ne waɗanda game da sallolinsu suna kiyayewa. Wannan ana nufin suna yin su diman da'iman, babu yankewa. Can ana magana akan siffanta sallah sifa mai kyau da khushu'i, nan kuma ana nufin al-istimrar wa dawam, Ka kasance yau ka yi, gobe ka yi, jibi ka yi. To haka mutanen kirki suke, ba su yankewa game da sallolinsu. Sai Allah maɗaukaki sarki ke cewa ula'ika humul warisun, irin waɗannan su ne waɗanda za su yi gado ba ɗan ƙarami ba, su ne waɗanda za su gadi wani babban al'amari. Mi za su gada? Sai Allah ce allazina yarisuna alfirdausa, su ne waɗanda za su gadi aljannar da ake kira da firdausa, hum fiha khaliduna, kuma za su zauna cikin ta dindindin. Muna roƙon Allah, Allah ya samu cikin waɗanda za mu gadi wannan aljanna ɗin. Allah muna roƙonka duk inda akwai matsalar tsaro yankin nan namu, Allah kai muna magani. Allah muna roƙon ka bashe shi a cikin yankinmu, Allah ka bashe shi a cikin ƙasashenmu, Allah ka bashe shi a cikin jihohinmu, Allah ka raba shi a cikin gidajenmu. Ya Allah ka gafarta ma magabatanmu, ya Allah ka gafarta ma iyayenmu da iyayen iyayenmu. Ya Allah ka biya bukatocinmu na alkhairi. Waɗanda ke ƙoƙari wurin ganin irin waɗannan ayyukan alkhairi sun ci gaba da gudana tun daga ginawa da kuma.